Tantiran Zamani, kashi na 34. Ba ɓata lokaci ya haɗa bakin shi da nata ya hau bata wani shu'umin kiss. Dama ya sha jan baki, hakan ya ma Abdul sweet sosai. Da yake dama zuciyar Rahaman da muradin Abdul ɗin, sai nan da nan kanta ya kunce. Tafiya ta yi tafiya, can sun kusan cimma burinsu. Abdul ya ga shigowar motar gidan, da alama direba ya dawo da Abida ne daga Islamiyya. Nan cikin sauri suka kimtsa kansu. Rahama ta yi saurin goge masa jan bakin da ke bakinsa, suka ƙura wa juna ido. A hankali ya janye hannunsa daga nonuwanta da suka wani ƙara mishi kyau. Ya ce, "My dear, yanzu kin yarda ga baki ɗayanmu muna buƙatar junanmu?" Rahama ta ɗaga masa kai da cewa, "Ni dai yau ba zan iya yin bacci ba." Ta kai ƙarshen zancen nata da zubar da hawaye. Abdul ya sakar mata kiss ya ce, "Ni ma haka. Yanzu idan Abida ta shigo ki ce mata za ki supermarket siyayya, don haka ta zo ta raka ki. Kin ga sai na kama mana ɗaki a hotel. Sai mu bar Abidan a mota har mu fito, na san ba za ta gaya wa Momi ba." Rahama ta ɗaga masa kai alamar to. Ai kuwa Abidan na shigowa Rahaman ta gaya mata hakan. Abida ta ce, "Anti, kuma ya Abdul ne zai kai mu?" Abdul ya harari Abidan ya ce, "Eh, ni ne zan kai ku, da wani abu ne?" Abida ta yi murmushi ta ce, "Ya Abdul kenan. Ni dai ba zan yarda a ci amanar Momi da ni ba, don haka ba inda zan je." Abdul ya tashi tare da kama hannunta ya ce, "Haba my sister, haba 'yar autan Momi, kin san fa ina son matata, don Allah ki duba ƙaunar kasancewa da junanmu da muke yi a yanzu. Ki rufa min asiri na je na yi hira da matata a hotel na ɗan wani lokaci. Sai ki jira mu a mota, don Allah ƙanwata, kar ki ce a'a, kin ji?" Abida ta kalle su duk jikinsu ya yi sanyi. Faɗi take a ranta, wannan wace irin masifa ce? Mata da miji su je hira hotel bayan ga gidansu, ai duk Abdul ɗin ne ma ya ja. Haka dai Abida ta yarda, amma da sharaɗin cewa ba za su je hotel ba, sai dai su je gidansu ta jira su a harabar gidan nasu har su fito. Abdul ya murmushi ya ce ya yarda. Dama Anti Zainab tana gidan Hajiya Kaka, shi kenan ba mai ganin su sai mai gadin gidan nasu. Haka suka shirya suka fice daga gidan suka yo gidan Abdul ɗin. Falon nata suka yi duk yayi ƙura. Ganin hakan Abdul ya ja ta faɗinsa. Allah ya sa Abida tana harabar gidan cikin mota tana jin waƙa, ba don haka ba da ta jiyo ihun sa Abdul. Dan suna shiga ɗakin suka fara fatali da kayan jikinsu. Abdul ko ba abin da ke tsone masa ido sai nonuwanta da suka wani ƙara ciccikowa kan har wani jajaja ya yi. Haka ya fara mammatsa su yana sha, ita kuwa sai shan yaji take. Sun ɗauki tsawon lokaci suna jiyar da junansu daɗi. Don ba ƙaramin shiga hannun Rahama ya yi ba, komai ya ji ya canja mai. Daga ƙarshe dai haka ya bar ta ba don ya so ba, sai don kukan da ta dinga mai, don yau bai mata da wasa ba. Kamar zai cinye ta haka dai ta yi wanka a daddafe. Gabaki ɗaya sai jikinta ya hau yi mata ciwo. Bayan sun suturta kansu, zaunar da ita ya kan cinyarsa ya ce, "Baby, akwai babbar matsala. Don soyayyar ki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kar ki bar ni a rayuwa. Na yi missing ɗin komai naki. Don Allah kada ki yarda ki kai wata a gidan Momi. Don Allah don Annabi, kin ji ko?" Rahama ta sakar mai dukkanin hannayenta a wuyansa. Ta kai bakinta cikin nasa ta sha san ranta. Kana ta ce, "Na yi nadamar baka haɗin kaina yanzu, don bai dace ba. Ya dace na hukunta ka kamar yadda ka hukunta ni, amma ya zan yi da zuciyata? Zan yi maka ƙoƙari matuƙa wajen ganin na dawo gare ka nan kusa. Ai duk kai ka jawo." Ya ce, "A'a my dear, duk kishiyoyin mamanki su suka jawo, kuma ba yanda zan yi da su don a matsayin iyaye suke gare ki." Rahama ta ɗan zaro ido ta ce, "Sha kallo na, me kake nufi da hakan?" Ya ce, "Abin da nake nufi ba shi da wani muhimmanci a yanzu, amma dai na gaya wa mamanki komai, kuma mahaifinki ya ɗauki matakin da ya dace. Na san mama ba za ta gaya miki komai ba, amma ina fatan ki samu juna biyu nan kusa. Da kaina zan kai ki gidan naku ki gaida maman." Sumbata ta sakar mai a kumatu kana ta ce, "To na ji wannan, yanzu gaya min, kana so na fiye da komai a rayuwarka?" Abdul ya rungume ta ce, "Na rantse miki da Allah ina son ki fiye da kowace ‘ya mace a soyayya. Fata na yau ki taya ni kwana." Tashi ta da murmushi kan fuskarta ta ce, "Ni dai ba zan ba Momi kunya ba, don haka ka ga fitata." Tana fitowa ta ci karo da Anti Zainab a falon nasa. Suka ma juna kallon kallo, Anti Zainab ta ce, "Sannu, da fatan kin dawo lafiya." Rahama ta ja numfashi ta ce, "Eh, lafiya na dawo, amma lokacin da Momi ta ɗiban mun bai yi ba, idan har ya cika zan dawo ai." Abdul ya fito da murmushi kan fuskarsa ya kalli Anti Zainab ya ce, Welcome da dawowa, my aunty. Kin ganta nan ta ƙi yarda ta zauna, wai ba za ta ba Momi kunya ba. Gaskiya ina buƙatar matata. Dan Allah anti, ki shirya da daddare mu je mu ba Momi haƙuri ta bani ita. Dan na fi yarda da ganin ku ku biyu a lokaci ɗaya. Ya ƙaraso wajen Anti Zainab ɗin tare da kama hannuwanta ya ci gaba da cewa, "Wallahi anti, rashin ta ne yake sa ni ƙara ramewa." Anti Zainab ta haɗe wani mugun yawu tare da jan numfashi ta ce, "Zan shirya, Allah ya sa momin ta bamu ita." Rahama ta gallawa Anti Zainab ɗin harara ba tare da sun ganta ba, ta yi waje abinta. Wallahi ita har ta manta tana da wata kishiya. Abdul ya ma Anti Zainab kiss ya bi bayan Rahaman da sauri. Da kallo kawai Anti Zainab ta bi shi, ta lura yana cikin farin ciki sosai. To me suka yi ya sa shi cikin wannan farin cikin haka? Abida na ganin fitowarsu ta ce a ranta, "Ya Abdul kenan. Wannan dai ba hira ba ne, zama aikata aikin lada ne kawai." Aiko da ya shiga motar sai da ya juya ya kama hannun Abida ya mata kiss tare da cewa, "Godiya mai yawa mai kanwa. Allah ya baki miji mai son ki kamar yadda nake ƙaunar antinki Rahama." Abida ta yi murmushi ta ce, "Amin my brother. Yanzu sai ka kai mu supermarket ɗin ko?" Ya ce, "Ai yau ranar hutu ce, ko ina kuke buƙata zan kai ku." Kan Abidan ta yi magana wayar Rahama ta ɗauki ruri. Tana duba ta ga Umma Kati ce. Nan ta ɗauka da cewa, "Allah ya raba ki da zama jikin windo." Umma Kati ta yi murmushi ta ce, "Ba amin ba. Ki ce har ya ci amarcin tun kan ki kai wata ɗayan. Kai, wannan wace irin sa'a ce? Ashe dai ya ji shawara ta." Rahama ta yi murmushi ta ce, "Kin fa san ina son mijina. Don haka bayan da zan yi da zuciyata wajen ɓata min tunanin da yake yi. Kalma ɗaya ya ce da ni ya mun wayo." Abdul ya kalle ta da murmushi, ita ma ta maida mai murmushin. Bai ce da ita komai ba, ya ci gaba da tuƙinsa. Umma Kati ta kwashe da dariya ta ce, "Yanzu dai kin dawo ga baki ɗaya ne ko kuma yaya?" Rahama ta ce, "Kin san dai ba zan ba Momi kunya ba. Yanzu dai zan kira an jima." Ta ce mata to tare da kashe wayar. Haka Abdul ya kai su supermarket suka ɗauki abin da ran suke so. Ya ɗaukar wa Anti Zainab abubuwan da ya san tana buƙata. Kana ya zo ya sauke su ƙofar gidan nasu. Ko da wasa bai shiga da su ciki ba. Da ƙyar ya iya barin Rahama ta bar cikin motar, dan sai janta da magana yake. Tana fita koya wajen Hajiya Kaka. Ya ci sa'a Amir na gidan, don haka hirar tasu ta yi masu daɗi matuƙa. Su Rahama kuwa Momi ce ta tsare su da tambayar daga ina suke, suka ce mata daga supermarket suke. Ta ce me yasa ba su tafi da direba ba, suka ce mata kawai sun yi sha'awar hawa napep ne. Jin su kawai ta yi dan bata yarda da su ba, ta fi yarda da kawai sun yi sha'awar tafiyar ƙafa ne. Dare ko na yi, Abdul da Anti Zainab suka zo suka sa Momi a gaba kan ta ba su Rahama, amma sam ta ƙi yarje musu, ta ce sai ta yi wata ɗayan nan da ta ce masa. Kasancewar Momi ba ma'abociyar fita unguwa ba ce, tun fitar nan da ta yi ran nan ba ta ƙara fita ba, hakan kuwa bai yi wa Abdul daɗi ba. Yana ji yana gani Rahama ta fi ƙarfin ya kai hannunsa gare ta. Suna dai waya su sha soyayya, abin takaici, don suna gama wayar suke shiga wani yanayi. To yau dai rana ta cika, Rahama ta dawo ɗakinta. Abdul murna kamar me, sosai Anti Zainab ta danna zuciyarta, don in bata danne ba, gaskiya za su samu rashin fahimta tsakaninta da Abdul ɗin. Sai wani rawar kai yake abin jin daɗi ga Rahama, ga Anti Zainab ko abin takaici. Amma fa ranar girkin Rahama yake nuna rawar kan, gaskiya yana ƙoƙari sosai wajen ba mu kowacce haƙƙinta. Yanda suke rayuwa haka suka ci gaba da tafiya da ita, amma fa akwai canji. Domin Anti Zainab ta gane Abdul ya fi ƙaunar Rahama fiye da ita, ta hango wani so da a yanzu yake wa Rahaman wanda baki ba zai iya furtawa ba. Rahama ta mallake Abdul fiye da tunanin mai tunani. Kar mai sauraro ya yi tunanin maganin mata ne kawai ya sa ta mallakarsa, a'a, ta ƙara da wasu abubuwa guda uku. Ta ƙara yawan shagwabar ta gare sa, ta kuma ƙara ƙirƙiro wata fasaha yayin da suke raya sunna. Ta fahimci a koda yaushe Abdul yana son ganin ta cikin kwalliya da tsafta da kuma tashin ƙamshi a ko'ina na jikinta. Sai ta ƙara ƙaimi sosai wajen son wadata kanta da su, sannan ta ɗan shiga jikin Anti Zainab kaɗan don ta san wasu sirrikanta. Ta gane Anti Zainab tana da tsafta sosai, sai ta yi amfani da wannan damar ta sa a ranta sai ta fi ta tsafta. Idan Rahama ta tsaftace ɗakinta, sai ta bi kowane lungu da saƙo ta wadata shi da ƙamshi. Saɓanin Anti Zainab da idan ta tsaftace ko'ina, ba ta tsayawa ta ba wa kanta wahala wajen bin ko'ina ta ba shi ƙamshi. Sannan kuma Rahama ta gane Anti Zainab ta iya girki, sai ta sa ranta za ta iya girki fiye da yadda Anti Zainab ɗin ta iya. Duk da abin yana nuna kansa a zahiri, ba wacce bata iya girki a cikinsu ba, amma don masifa haka Rahama ta sa a ranta sai ta iya fiye da Anti Zainab.
Hakan ya sa kullum cikin karance-karancen girki kala-kala suke, da namu na gida da kuma na Larabawa da Turawa. Kowanne Rahama neman ƙarin ilimi take a kansa. Wani abun idan ta girka maka sai ka rantse da Allah aljana ce. Rahama ta lura Anti Zainab tana da haƙuri da kuma kawaici da nuna komai ba komai ba ne, ko da ko komai ɗin nan zai sa ta kuka a ɗaki, sam ba za ta nuna maka ba. Sai Rahama ta fara kwaikwayon waɗannan halayen nata. Idan yau Anti Zainab cikin tana mata ciwo, ko wani laulayi irin dai na masu ciki wanda bai taka kara ya karya ba, sai Rahama ta danna zuciyarta ta bawa Anti Zainab ɗin kulawa, tana taya Abdul musamman idan a gabansa ne, ko da yake ko da a bayan idonsa ne haka take bata kulawar, amma fa idan har ta fahimci bata jin daɗi, wata rana har barin Abdul ɗin take ya kwana a ɗakin Anti Zainab ɗin idan hakan ya zo a ranar girkinta. Kuma gashi Anti Zainab ɗin na buƙatar kulawa. Duk wani hali da Anti Zainab ɗin wanda Rahama take ganin Abdul yana sa Anti Zainab don su, yana yabanta a kansu, yana jin daɗin yadda take da su. Sai da Rahaman ta yi yaƙi da zuciyarta ta koye su, sai yake ganin Rahaman ma da su. Anti Zainab ta gane Rahama a yanzu sosai, ta gane so take ta ƙarashe mallake Abdul cikin wayo da dabara, kuma ko kaɗan hakan bai saɓa wa addinin Musulunci ba. Da an baki damar da zaki dasa ƙaunarki da soyayyarki a cikin zuciyar mijinki, babu boka babu malam, ke dai duk abin da zaki yi ki yi don Allah. Kar ki kuskura ki aikata abin da kike da tabbacin cutarwa ne ga 'yar uwar taki. A tunani da hankali irin na Anti Zainab ta yi zama na musamman, ta yi tunani mai zurfi, ta lura, ta yi imani har ga Allah Rahama bata taɓa aikata mata wani abu na cutarwa ba, sannan ta yi imani Rahama tana yin komai ga Abdul ne don ya fi son ta fiye da Anti Zainab ɗin. Anti Zainab ta yi tunani idan har tana son Allah da manzansa, bai dace ta zargi Rahama kan soyayyar da Abdul yake mata ba, don tana bin dukkanin wasu matakan da ya dace ya so ta don su, matakan da kuma ba su kauce ma hanya ba. Ta san Rahama na kishinta sosai, ba wai ba ta kishinta ba ne, amma tana mata kishi irin wanda ya dace. A lura irin tata ta gane Abdul yana son Rahama ne don shagwabarta, yana son Rahama ne don iya girkinta, yana kuma son Rahama don tsaftarta da kuma ƙamshinta. Uwa uba Abdul yana son Rahama ne don yana jin daɗin raya sunna da ita. Anti Zainab ta fahimci dukkanin waɗannan abubuwan, ba wanda Abdul baya son Rahama don su. Wannan shine ake kira da kishi, ba kishin yaran yanzu ba, kishin da suke na hauka da bin bokaye da malaman tsibbu. Idan za ki yi kishi, ki yi kishin abin da kike da tabbacin cewa yana jan hankalin mijinki a gun kishiyarki, sai ki yi ƙoƙarin iya yin wanda ya fi nata, wanda zai jawo miki hankalinsa fiye da yadda yake jan hankalinsa a gun abokiyar zaman taki. Wannan shine Momi ta gaya wa Rahama lokacin da za ta bar gidanta. Ta ce, Rahama, ki zama mai lura da abin da yake jan hankalin mijinki ga abokiyar zaman naki, sannan ki zama mai ɓoye kishi. Ki zama mai kishi akan duk wani abu da kika san mai kyau ne wanda abokiyar zaman taki take yi, to ki kwaikwaye ta, ki yi ƙoƙarin ganin kin yi wanda ya fi nata. Sannan ki ji tsoron Allah, kada ki taɓa aikata mata mugun abu, kada ki kuskura ki bi shawarar ƙawayen banza. Duk abin da aka baki aka ce ba a bama mai kishiya, amma ke kuma aka baki, kada ki yi amfani da shi. Duk abin da kika san idan kin yi amfani da shi cutarwa ne ga 'yar uwar taki, to kada ki yi amfani da shi don Allah Rahama, kin ji ko? A lokacin jikin Rahama ya sanyi, ta kuma sa a ranta ba za ta taɓa aikata ma Anti Zainab wani mugun abu ba. Abu ɗaya ne yake tsayawa Anti Zainab a rai, wanda take zargin Rahaman da shi. Wato me yasa Abdul baya nuna jin daɗinsa idan yana raya sunna da ita ko idan ya gama yi da ita? Amma idan har yana raya sunna da Rahama, kowa washe gari sai ya gane yana cikin farin ciki, ba ma ita ba. Ta yi wa Rahama da Abdul ɗin laɓa wata rana ta jiyo yadda yake birkicewa yayin da suke raya sunna. Ta sani cewa ba kishiyar da bata san maganin mata ba, kuma ita ma tana cikin sahun matan da suke shan maganin matan masu kyau da tsada da kuma inganci. Amma me yasa ita baya birkice mata kamar na Rahaman? Sau 5 kenan tana musu laɓan. Wannan ne ya tabbatar mata da cewa abin nasu na kullum ne. Wato ko da yaushe suka haɗu haɗuwa irin wannan sai sun birkice wa juna. Anti Zainab ta ce kai dole akwai wani abu da Rahaman ta yi masa wanda yake sa shi wannan birkicewar, amma banda haka ai idan shan magani ne ita ma ai tana sha, ya dace ita ma ya dinga birkice mata. Ta sani cewa idan har ya fara birkice mata akan hakan, ba makawa za ta samu kaso 90 na irin soyayyar da yake yi wa Rahaman. Dan ba abin da take yi wanda ita ma ba ta yi, sai dai na Rahaman ya fi nata, amma duk abin da Rahaman take yi ita ma tana yin shi.
Kawai ba za ta iya jurewa ba ne kan sai ta yi fiye da na Rahaman, kamar yadda Rahaman take yi. Wannan shine abin da yake damun Anty Zainab, amma duk sauran ba sa damunta. Damuwarta shine kawai Abdul ya dinga jin ta yayin da suke raya sunna fiye da Rahama. Abin da Anty Zainab bata gane ba shine ko kaɗan ba abin da Rahama ta yi wa Abdul dangane da batun magungunan mata. Don Rahama san bata wani damu da shaye-shayen magungunan mata ba, amma an ce tun ran gini tun ran zane. Babban sirrin shine.